أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci mai girma mai tarin albarka da muke gabatar muku da karatuttukanmu insha Allahu mabambanta. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri da mu fa, za ku ji ba ma ɗauko karatuttukan a layi, yau mu kawo maganin kaza, yau mu kawo maganin kaza, ba ma ɗauko magunguna a jere. Saboda ‘yan uwa a taɓa nan, a taɓa nan, saboda in kai wancan shine matsalar ka an gaya, to wannan ma bari a kawo matsalarsa. In wancan matsalar wancan aka gaya, gobe ma ka bari a kawo na daidai da matsalar wancan. Saboda ‘yan uwa a haɗu a amfani duka, a gudu tare a tsira tare da izinin Ubangiji, alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mu dai wannan abu muna yi ne ba don a biya mu ba, ba don neman kuɗi ba, ba don komai ba, sai don lillahi wa rasulihi. Don kuɗin da mutum zai ba ka je ba zai wuce wanda za ka sa data ba, kuma data kana sawa. Don wannan al'amari ba ƙaramin shan data yake ba da sauransu. To kuma amma haka muka jure da akwai da babu ake gabatar da wannan karatuttuka masu albarka. Kuma mun san akwai ɗin ma Allah ba zai taɓa hana mu ba alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda wannan aiki daidai yake kusan jihadi ne zan ce maka. Saboda al'ummar Annabi da ake taimaka da wa'anda suke yi da kansu, da wa'anda ba sa iya yi da kansu, da wa'anda suke kawowa ma wa'ansu ba za su iya ma yi da kansu ba. Wa'ansu kai ka musu ma taimakon su kai wallahi. Ko za su baka abin sadaka, ka yi musu aikin ma taimakon su kai wallahi. To don haka ‘yan uwa, wannan abu ba abin da za mu ce wa Allah sai dai mu ce wa Allah mun gode maka, saboda wannan ma wata ƙara nasara ne a rayuwa a ce kana da wata hanya da al'umman Annabi suke amfanuwa da kai. To wannan ba ƙaramin nasara ba ce. To Allah Ubangiji ya datar da mu ya ba mu sa'a saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ‘yan uwa, wannan sirri dai gaskiya na matan aure ne ko in ce na mazajen aure ne. Ina matar da ba sa zaman lafiya da mijinta, ana yawan samun matsala. Wala Allah tana da kishiyoyi ne ake samun matsalar nan, wala Allah kuma kawai iskanci ne irin naku, nasu na mata, ko kuma rashin mutunci ne irin namu na maza ake samun wannan gagarumin matsala, Allahu a'lamu. To ‘yan uwa, wannan sirri dai gaskiya mai tarin albarka ne, fitaccen sirri ne, mun gwada shi mun yanzu haka ma akwai wacce ta sani aiki akan wannan sirrin. Bata ci ce mun ba zai wuce sati ɗaya ba mijinta ya gaya mata nan a cikin satin nan zan sake ki. Kuma wallahi ta ce da muka yi bincike da ta gaya mana kishiyarta ce wacce ta aminta da shi a ƙarshen ƙololuwar aminta. Wallahi da muka yi bincike abin da muka gani kishiyar ta yi mata, ta je tana ba wa kishiyar kima, tana idan ba ta nan tana kulawa da yaranta saboda tsabar amintar da suke da kishiyar fa har tana ba wa kishiyar kinta. Ashe kishiyar duk ƙoƙarinta ta fitar da ita. Wallahi da muka yi bincike wallahi muka ga abubuwa daban daban. Kuma ita ma ta ce mana ƙwarai an yi haka saboda suna ta mamaki da ya aka yi abun har da kishiyan kuma ake haɗuwa a yi mamaki. To don haka ‘yan uwa, ba kome ne za a rinƙa yadda da shi ba, amma yana da kyau a rinƙa yadda ɗin a sa yaƙinin wa man yatawakkal alallahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighul amra. Ka sa ba wanda zai cuce ka sai abin da Allah ya yi, ka kuma sa ran Allah kuma an ce kuma mu tashi mu nemi tsari. Mu nemi tsari ba sosai saboda sharrin al'umma, sharrin duniya. Bayan da ba ta kasancewa. Allah dai ya ba mu lafiya a duniyar musulunci da Najeriya, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan zaɓe da yake tahowa na siyasa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. To ‘yan uwa, insha Allahu wannan in dai mace ana samun wannan matsalan a gidanta na rashin jituwa ita da mijinta ko kuma ita da sauran mutane a gidan da sauransu, to alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wannan turaren a aikata shi. In dai aka aikata wannan turaren bi iznillahi alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a ga abin da ake buƙata alfarman Annabi. Tunda mu dai babban burinmu a ce kowa ya zauna lafiya, a ce an zauna lafiya ba tare da wani fitina ba, shine burinmu. Dukkan wani mumini musulmi cikakke a ce an samu zaman lafiya a cikin rayuwa. To in ba zaman lafiya kaga rayuwa ina amfani? To Allah dai ya ba mu lafiya, ya tsare mana mutuncinmu gaba ɗaya don alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bar mu da gaskiya da amana. To ‘yan uwa, insha Allahu wannan sirri dai kamar yadda kuka gan shi, wa tanaluhu bihir raga'ibi.
Insha Allah wannan sirri da ake lazumin shi. Wa tanaluhu bihir raga'ibi. A gaban kun san ana cewa wa istasqal gamamu bi wajhillahil karim, to iya wannan ayan wa tanaluhu bihir raga'ibi. Shi ake ja 4444. Ana jan wannan aikin tsawon kwana 3 ko kwana 7. In abin ya ƙi cinyewa, matsalar ta kai matsala, kwana 7 za a ja. In ko matsalar ba ta kai matsala ba, kwana 3 za a ja. To alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, alfarman manzon Allah, in dai an ja wannan sirri to abin da ake nema za a samu. Ana neman Binta Sudan ne mai hijabi. Binta Sudan mai hijabi da shi ake shafawa sanda za a yi aikin. Kuma har ga Allah aikin nan ana so a samu jajayen zakaru. Da jan zakara da jar kaza su ne a yanka a ƙarshen aikin. To insha Allah aikin bai da wahala ƙwarai da gaske. To su za a yanka a ƙarshen aikin rana ta ƙarshe. In kwana ukun ka yi to sai ka yanka su rana ta uku. In kuma kwana bakwan ka yi rana ta kwana bakwai sai ka yanka ɗaya a tsakiyan kwanakan. In kai kwana 3 sai ka yanka ɗaya, ko kuma in kai kwana 4 sai ka yanka ɗaya, sai a bari ranar ƙarshe sai a yanka ɗayan. Ƙwarai da gaske. To insha Allah aka sa ko shafa Binta Sudan mai hijabin nan, duk abin da ake buƙata za a samu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya haɗa kan al'umman musulunci gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ba da ikon aikatawa.